Harijin Tsoho Return kashi na 19. Wannan mutuwar ta jijjiga kafatanin 'yan uwa da abokan arziki, wanda Hajiya har asibiti sai da aka kwantar da ita saboda halin da ta shiga. Doctor ko da yaushe yana riƙe da Amani yana renonta saboda tausayin da take bashi. Uwa uba mahaifiyarta har ta mutu tana mutunta shi, shi yasa ko da yaushe yake yana liƙe da Amani. Ita ma ta saba da shi, ba ta yarda da kowa sai shi. Ga Hajiya na asibiti, haka yasa doctor ya kai ta gurin Halima kafin Hajiya ta samu sauƙi. Sai dai tun da ya kai ta, Halima ta nuna masa ita fa ba za ta iya riƙe ɗan kowa ba, don haka ya maida ta gurin ƙannin shi mata. Doctor bai ɗauki zancen nata da muhimmanci ba, haka ya bar mata Amani. Sai dai sanda ya tafi ya bar ta, haka zai dawo ya same ta butu-butu ba gyara, uwa uba tana jin yunwa. Yi faɗan har ya gaji bata daina cutar da yarinyar ba, haka yasa ya fara zuwa gun aikin shi da ita. In sun dawo ya mata wanka ya sa ta a gado su kwanta. Yau ma haka ce ta faru. Bayan Amani ta yi bacci, doctor ya juyo gurin Halima da nufin ta bashi hakkin shi da ke jikinta. Aiko ta shafa idonta toka ta hana shi, inda da ya matsa mata ta ce ya kwanta da Amani. Ranan bata kwana a gidan shi ba, dan a daren ya sake ta saboda dama haƙuri kawai yake da ita. Tun bayan mutuwan auren shi da matar shi, mahaifin Jamila wato kakan Amani ya takura kan a ba su Amani, saboda dama ai dangin uwa ke da alhakin riƙe mace. Sam doctor bai gamsu da ya ba da Amani a ƙasar Najeriya ba, amma da Hajiya ta sa baki dole ya haƙura ya ba da ita, ya bi ta da addu'a. Duk ƙarshen wata yana ƙoƙarin zuwa duba ta, ya kai mata kayan sawa da kayan maƙulashe, wanda yana yi ne don kar yarinyar ta taso ba gata. Mahaifin Jamila ya nuna masa ya daina wahalar da kansa wajen zuwa akai-akai, amma sam doctor bai daina ba. Shi kuwa mahaifin Jamila mutum ne da bai da tsoron Allah, idon shi ya rufe wajen neman kuɗi ta kowace irin hanya. A haka ne ya haɗu da abokansa da ya bashi laƙanin saduwa da ƙananan yara mata ta baya, inda ya bashi tabbacin yawan yin sa yawan kuɗin da zai dinga samu. Aiko haka ya ta ɓata 'ya'yan mutane ba tare da kowa ya gane shi ba, kuma tun da ya fara harkokinsa suka yi ta buɗewa, kuɗaɗe suka yi ta shigo masa, wanda kan aje ko ina har an fara sa shi cikin sahun masu kuɗin garin. Haka bai ishe shi ba, dan shi so yake ya gogayya da manyan masu kuɗin duniya. Haka ya sa shi ya je gun bokansa, inda bokan ya sake bashi wani aiki. Zaka kwanta da jikarka da ke gidanka har sau uku a ƙarshen duk wata zaka yi ɗaya, a haka har na watanni 3, wanda idan kai haka a na uku zaka kashe ta ka kawo mana gawarta nan mu ba ma dodo ita ya cinye. In kai haka sai ka fi kowa kuɗi, cewar bokan. Da yake imani ya jima da yin ƙaura a zuciyarsa, haka ya amince da wannan umarni na bokansa. Ya dawo gida cikin dare, ya ɗauki Amani ya kai ta ɗakin shi, ya kusance ta ta baya bayan ya bata maganin bacci. Shi yasa bata yi kuka ba har ya gama abin da yake yi da ita. Matar shi bata kawo komi a ranta ba, tunaninta duk so da ƙaunar Amani ya sa shi ya kai ta ɗakin shi ta kwana. Ko da gari ya waye ba su gane ba, duk da yawan kukan da take a zaton su rigima ce kawai. Wata na biyu da zai kwanta da ita sai ya ɗauke ta zuwa gidan gonan shi don kau da zargi. Bayan sun fita gidan gonar ba jimawa Dr. Musa ya iso gidan domin duba Amani kamar yadda ya saba duk ƙarshen wata. Bayan sun gaisa da mutanen gidan ya samu labarin Amani sun tafi gidan gona ita da kakanta, sai dare za su dawo. Shi kuma bai so ya kai dare, don so yake ya koma a ranar don jibi yana da jarabawa. Roƙonsa ya akan ya haɗa shi da yaro ya je can ya ganta sai ya wuce ba tare da tunanin komai ba. Matar gidan ta haɗa shi da yaro zuwa gidan gona, wanda sai da suka hau mashin da zai kai su wajen. Sun isa doctor ya sauka ya ba ma mai mashin ɗin kuɗi ya juya da yaro tunda yaron yana da wayan shi. Shi kuma tsallakawa ya shiga gidan gona cike da mamakin rashin ganin mai gadi a gurin. Tura ƙofar ya shiga yana waige-waige, don gurin ba kowa sai mota da ya gani a fake wacce yake kyautata zaton ta kakan Amanin ce. Wata hanya ya hanga da yake zaton ita ce za ta kai shi ga mashigar gidan, sai dai yana zuwa setin gurin ya tsinkayo muryar kakan Amani yana waya yana faɗin, boka yau ne zan sadu da ita jikar tawa ta baya sau biyu. Na yi na farko wancan watan, so nake in ji daman shi na ukun zan yi wani watan ne in kashe ta, guba zan bata ko yanka ta zan yi, don wallahi bana son a samu tangarɗa a aikin nan. Ya faɗi yana saita Hajiya babbarsa a ramin duburan Amani ya shige ta da ƙarfi, wanda haka ya sa ta saki wata ƙara, tunda yau ganin ba a gida ba ne ya sa ko maganin baccin bai bata ba. Doctor wanda ya suman tsaye da jin kalaman kakan nata, ihunta ne ya dawo da shi hayyacin shi.
Tokarin ƙofar da dukkan ƙarfin shi ta buɗe. A gigice waigo don ganin waye ya masa wannan shigar saurin. Kan ya tantance fuskan doctor ya tokare shi ya faɗi, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya rufe shi da duka wanda bai ƙyale shi ba sai da ya ga ya daina numfashi, alamun ya suma. Sannan ya juya inda Amana ke kwance, jini na biyowa ta duburarta alamun ya ji mata ciwo. Ya ɗauke ta da sauri ya maida mata da kayanta da pampers ɗinta, ya fice da sauri da ita titi. Hankalin shi a tashe, zuciyar shi ƙuna take masa, ya tunano kalaman da ya ji bakin tsinannen yana yi a waya. Da asuba suka isa Daura, lokacin gaba ɗaya jikin Amana zazzaɓi ne mai zafi, haka ne yasa ya wuce da ita asibitin su inda ya shiga bata taimakon gaggawa ba tare da ya bar kowa ya ga duburarta ba. Yana mata treatment yana kuka saboda tausayinta. Sanadin wannan abin jarabawar da bai zana ba ta wuce shi, saboda yana tare da ita a asibiti. Sai da ta fara samun sauƙi ya sanarwa da Hajiya Amana ba ta da lafiya. Cike da mamaki Hajiya ta je asibitin tana tambayarsa, Abubakar, ya aka suka yadda ka taho da ita? Sato ta na yi Hajiya, bisa wani sirrin da na barwa zuciyata don kariya ga mutuncinta. Amana a nan gaba za ta kasance matata. Kawai dai na yi alƙawarin har abada Amana ba za ta koma gidan kakanninta ba na gurin uwa ba. Ya faɗi hawaye yana biyowa idonsa. A tunanin Hajiya ta ɗauka zuwa ya samu ana wulaƙanta Amana a gidan ya sa ya ɗauko ta, don haka fatan alkhairi ta yi masa ta ci gaba da kulawa da Amani. Tun daga wannan lokacin Amani ta koma ƙarƙashin kulawar doctor, ko da wasa bai barinta da kowa in dai namiji ne in ba shi ba, sabida ya tsorata da abin da ya ji ya gani a kanta. Karatun shi sai da ya koma baya, haka dai har Allah ya bashi ikon gamawa, wanda a lokacin ne ya sake yin wani sabon aure da matar shi Hauwa'u. Sai dai tun kan aje ko ina ta fara nuna gajiyawarta kan Amani, ya ga ba zai iya ba ya sake ta. Yau Amani ta tashi da zazzaɓi mai zafi wanda haka ya sa doctor kasa fita ko ina. Duk taimakon da zai bata ya bata, amma sam ba sauƙi. Haka ya sa shi ya ɗauke ta zuwa asibitin da yake aiki. Wajen babban likitan yara ya kai ta, aiko nan aka shiga yi mata gwaje-gwaje, wanda a gwajin farko aka gano Amana na ɗauke da cutar ƙanjamau wato HIV. Faɗin tashin hankalin da doctor ya shiga abu ne da baki ba zai iya faɗi ba. Yayi kuka kamar ransa zai fita saboda baƙin cikin ƙaddarar da ta faɗa a Amani tun tana ƙarama. Ko shakka bai ba, tsinannen tsohon can ne ya shafa mata wannan masifar. Ɗaukan wa kansa alƙawari ba zai taɓa bari wani ya ji wannan labarin ba, don so yake amaninsa ta rayu tamkar sarauniya. Tun daga wannan lokacin ya faɗa neman kuɗi a fujajen, ya ajiye karatu da aikinsa. Allah ya sa hannu a lamarin. Cikin ƙanƙanin lokaci ya samu abin da yake burin samu. Sai bayan ya gama komi ne ya shaidawa Hajiya burinsa na komawa UK da zama tare da Amani don ta samu ingantaccen ilimi. Hajiya bata hana ba, amma dai ta shaida masa ba zai tafi ba sai da matarsa ta aure, don haka ya nemo wacce zai aura. Aisha matar shi ta farko ita ya je rarrasha suka shirya, Hajiya bata hana ba aka maida auren su tunda yarinyar tana da hankali. Neman mu Aisha visa shine dan kawo masa delay, ba su tafi da wuri ba, amma daga baya suka ɗage shi da iyalinsa. Aisha ta riƙe Amana tamkar ‘yarta ta cikinta, wanda haka sosai ya sa natsuwa a zuciyar dokta don bai son ganin Amana cikin damuwa. A UK ya ci gaba da karatunsa, inda a gefe ɗaya kuma yana aiki saboda ya karanci software, wanda ta nan ne yake samun kuɗin kula da iyalin shi da kuma karatun shi. Ganin shaƙuwan da ke tsakanin Amana da Aisha ne yasa doctor ya yanke shawarar sanar da ita matsalar Amani don ta kiyaye sharing wasu abubuwa don kar ta ɗauki ciwo. Aisha sai da ta suma tsabar kaɗuwa da jin abin da ke damun 'yar gudaliyar 'yarta. Da ƙyar doctor ya dinga kwantar mata da hankali saboda har ranta take son Amana, shi sa abin ya dame ta. Ga mamakin doctor, maimakon ya ga ta yi baya da ita sai ma ƙara janta jiki da ta yi don tausayi take bata. Tuni an samar ma Amana makarantar boko, yayin da Islamiyya shi doctor da kanshi yake koyar da ita kasancewa mai ilimin addini. In baya nan Aisha ke mata. A ɓangaren lafiyarta kuma kullum tana kan magani. Doctor baya wasa da lamarin Amanan tasa. Abokansa da dama sun ɗauka Amana 'yarsa ce kuma a haka ya bar su, bai taɓa nuna musu ba haka ba ne. Koyaushe yana ɗaura ta akan social media handles ɗinsa, shi yasa da dama suka santa. A can gidan kakannin Amanu ko kakanta da ya samu kansa cewa an sace ta. Ko da aka tambaye shi wa ya ɗauke ta cewa bai sani ba, shi dai an buga masa sanda a kai an gudu da ita. Sosai sauran dangin suka yi jimamin rashin Amana dan da yawa sun saba da ita. Bayan da ya ga kowa ya yarda sace ta aka yi, ya sa aka kira bokansa ya yi masa bayanin abin da ya faru tare da neman mafita.
Kar ka damu, ai aljanu suna son ka saboda duk abin da suka saka ka kana musu, don haka duk lokacin da ka samu damar ganin ta, ko da kuwa ta tsufa ne, ka cika sana ukun, aikin ka zai kammalu. Jin haka daga bakin bokan ne sa hankalinsa ya kwanta. Tabbas zai cika wannan aniyar tashi komin daren daɗewa, tunda har Abubakar bai tona masa asiri ba. Amma na da shekara 6 Aisha ta rasu sakamakon ciwon ciki. Sun yi kukan rashin Aisha ba da wasa ba, saboda ita ɗin garkuwa ce a gare su. Bayan rasuwar Aisha ne abubuwa suka ƙara racaɓewa doctor, saboda shi kaɗai ne yanzu ke kula da Ammani. Duk da dai yanzu da sauƙi tunda ta yi wayo. Hankalin Hajiya ya kasa kwanciya saboda bata san a wani hali jikar tata take ba, tunda mai kula da ita ta rasu. Haka yasa ta fara tura wa doctor hotunan mata ya zaɓa ya yi aure. Shi kuma ya ƙi, dan shi ya fahimci duniya ba zai sake samun kamar Aisha ba, saboda bata taɓa nuna ƙyama ga Ammani ba, kuma sirrin da ya faɗa mata bata taɓa faɗa wa kowa ba.